Barkanku da kasancewa da mu a wannan lokacin. Idan ba ku manta ba, mun tsaya inda Rayyan ya ji baƙin cikin rashin bin Zaina, don burinsa ya je ya ga inda take ko zai nemo 'yan uwansa. A cikin littafin mai suna Wace ce Shazma, yanzu kuma shirin zai ci gaba. Momi duniya ta mata daɗi don sai yadda take so Daddy ke yi, amma damuwarta bai wuce boka yana buƙatar ganin ta a can Lagos. Yau ma kamar kullum tana kwance tana tunane-tunane da ta saba kan tafiyar tata. Boka ya bayyana. Ke, da alama kina son kawo min rainin hankali. Da farko na sa ki kawo ɗanki kinki. Har lokaci ya ƙure yanzu. Na ce ki kawo kanki, shi ma baki son ki je. Tuni Momi ta ɗaura gwiwoyinta a ƙasa. Ka yi haƙuri don girman Allah, boka. Nuna ta yi da hannu. Yi min shiru, kin san yana da girma kika zo wurina? Don haka na baki kwana 2 ki gurfana a gabana. Yana kaiwa nan ya ɓace. Momi kan tuni ta haɗa zufa. Momi, lafiya ke durƙushe kina gumi? Muryar Hadil ta je kamar daga sama. Sai da ta kalle ta kafin ta fara ƙoƙarin tashi. Tana share gumin da ke fito mata. Ke baki sallama? Turo baki Hadil ta yi. Momi, dama ina son mu je gun bokan nan naki saboda batun Malik. Na lura bai damu da ni ba. Maza rufe min baki, tashi ki bani wuri, maza. Rai a ɓaci Hadil ta tafi. Ka ji min ya, ina fama da kaina da wannan tsinannen bokan, tana nan tana shirme. Nan Momi ta ci gaba da mitar yadda za ta bullo ma lamarin nata. Hadil fita ta yi ta shiga kiran namban Malik, har ya gama ringing ba a ɗaga ba. Sahima ce zaune a falon ita kaɗai, sai wayar Malik ɗinta da ke ta faman ringing. Tashi ta yi ta ƙara sagun wayar, inda ta tuna yadda ta ga suna yi. Ɗauka ta yi ta danna inda Zaina ke dannawa a wayarta. Hello, jin muryar mace ya sa Sahima ta kasa magana, da alama kuma mai muryar ba Shazma ba ce. Habibi na, kana ji na kuwa? Duk da bata san mai sunan ke nufi ba, nan take ta tsinci kanta da matsanancin kishi. Buga wayar ta yi a ƙasa ta koma ta zauna. Ko da ya fito daga ɗakin, ganin wayarsa a ruguje ya sa ya kalle ta. Take abubuwan da suka faru a gun suka dawo mashi. Sanin halinta ya sa ya koma kusa da ita. Wannan ba kowa bace ba masoyiya, ki kwantar da hankalinki. Ta fahimci ba abin da yake faɗa ba ne, gashi duk hanyar da zai karance ta ta ƙi yadda. Kwashe pieces ɗin wayar yayi ya fita, inda ta tashi tana kaiwa da kawowa da tunanin yadda za ta bi su. Ta gama sake-sakenta, amma ta yi alkawarin kashe koma wace ce ta kira shi. Don ita mace ce, ta san yadda mace za ta kwantar da murya ga wanda take so. Zaina ce ta faɗo falon kamar daga sama. Da sauri Sahima ta ƙara sagunta. Yanzu nake neman ki dama. Neman kujera Zaina ta yi ta zauna, da ganin yanayinta ka san tana cikin damuwa. Ƙarasawa ta yi kusa da Zaina ta zauna kusa da ita. Zaina, dama ina son in tambaye ki. Ni kan ma, oh please Sahima, leave me alone. Kar ki ƙara min matsala kan wacce nake ciki a yanzu. Ta faɗa cike da ɓacin rai. Tashi ta yi ta wuce ciki, abinta ta yi ɗaki. Ƙoƙari Sahima ta shiga yi don gano inda Zaina ta fito. Ɗaukar mayafinta da ta ajiye ta yi, inda a hankali ta ci gaba da dube-dubenta. Take ta ɓace a ɗakin da mayafin, inda ta ganta ɗakin Kari. Still Kari bacci take. Murmushi ta ya iya tunaninta, Kari ce ta kira Malik. Za ki tashi kuwa a can inda ya dace da ki, tunda kin sa kanki a inda bai kamata ba. Take wani abu ya fito daga idon Sahima ya shiga jikin Kari. Tari ta fara ba tsayawa, inda take ta farka ta fara shaƙe wuyanta da hannuwanta. Idanunta jawur suka yi sosai. Jin ana son shiga ɗakin ya sa ta ɓace. Kari ta ƙarasa faɗuwa sumammiya kamar matacciya. Buga bangon falon ta yi tana tsaki. Wa ya so ɓata min aiki? San bata so hakan ba. Sai kaiwa da komowa take a falon, ita kaɗai cike da takaici. Momin ta ce ta shiga ɗakin, ganin Karin kwance kamar matacciya ya sa ta ɗauke ta. Ba tare da ɓata lokaci ba suka yi hospital da taimakon mai gadin su. Shi kenan na shiga uku, ita ɗaya tal za ta tafi ta banni. Emergency aka shiga da ita, inda nurse da doctor ke ta kaiwa da kawowa, suna shiga suna fita don ceto ranta. Ganin hakan ya sa Momi ta kira momin su Shahid don su san abin da ake ciki. Kankace mi duk sun bayyana a asibitin. Bayan kusan awa 3, ɗaya daga cikin doctors ɗin ne ya nufo su, inda momin ta banda kuka ba abin da take, ana rarrashinta. Ina son ganin mijinta ko mahaifinta. Kallon Shahid su duka suka yi, inda doctor ya mai izini da ya bi shi zuwa office. Doctor, what is wrong with her? Actually a yanzu ba za mu ce ga abin da ke damunta ba, but I am sorry, she had a miscarriage, amma za mu yi keeping ɗinta under observation for 24 hours. Ba mu son kowa ya ganta, but sai dai akwai problem, don za ta iya shiga coma at any time. Ko tana iya dawowa, but ba lalle ba ne a same ta normal, sakamakon abin ya ɗan taɓa brain ɗinta. Binsa da kallo Shahid ke yi har ya kai aya. I do not understand anything. I am a doctor too. Amma ta ya zaka ce ba ku gano komi ba? Ɗan murmushi doctor ɗin ya yi. Ku yi haƙuri, dole muna buƙatar deep investigation kafin mu faɗa muku wani abu game da ita. Shahid ya so ja, amma ya san ana haka is possible. Nan suka yi sallama ya koma inda ya shaida ma family abin da ke faruwa da Kari. Bagazan bagazan ta shiga cikin gida.
Tana zuwa ta nemi wuri ta zauna. Hajiya Furera kuwa aje buƙatar da ke hannunta ta yi, da alama daga ban ɗaki ta fito. Gefen ƙawarta ta je ta tsaya. Momi kama kanta ta yi da dukkan hannayenta. Hajiya Furera kuwa tafi ta yi tana taɓa bakinta. Lafiya Na'ima kika shigo kamar ana koranki ko ana bin ki ne? Kasa magana Momi ta yi. Tashi mu shiga daga ciki, yanzu yara za su dawo Islamiyya. Ban so su tadda ki a haka. Bari ni Furera, ina cikin tashin hankali. Ta faɗa sanda ta tashi ta yi hanyar falon Furera. Tana biye da ita a baya. Zauna, bari na kawo maki ruwa sai mu yi magana. Amma sai dai ba ruwan sanyi gidan. Tun jiya ba mu da wuta. Hatta 'yar miyar ta wanda nake adanawa wanda kika zubo man ta lalace. Cike da takaici Momi ke binta da kallo. A tunaninta za ta yi Allah Allah ta ji matsalarta, amma sai aka san haka ta gani, wato wutan NEPA ya dame ta. Pure water Hajiya Furera ta ɗauko ƙwara ɗaya a plate ta ajiye gaban Momi. Anya Furera kin damu da ni? Dariya Hajiya Furera ta yi. Kash, me yasa ke irin wannan maganar? Kamar yara bayan mu ba su bane? Kawai dai na san maganar gizo ba ta wuce na ƙoƙi. Amma ki sani in abin da nake zargi ne ki cire ni a ciki. Na gaji. Gyara zama Momi ta yi. Ban gane me kike faɗa ba. Murmushi Hajiya Furera ta yi. Wallahi na san matsalar ki ba za ta wuce na boka ba. Don haka ina mai tabbatar maki na daina maki rakiya. Tun da ke ba za ki daina ba. Me kuke nema da Allah bai baku ba? Na'ima, haihuwa Allah ya baki. Ya baki lafiya, ga kuɗi. Ya ɗaura ki akan bayansa da dama. Mijinki na son ki amma sam kin dakata. Ta dakatar da ita ta hanyar nuna mata hannu. Tun da dai baki zuwa shi kenan, wallahi dama na jima da sanin baki ƙaunata, sai abin hannuna kike so. Dariya Hajiya Furera ta yi tana nuna mata. Me kika ce Na'ima? Ke har kina da bakin min gori bayan ni ce zan ce a dole nake bin ki? Tunda ke ɗin ba mutumiyar arziki ba ce, ki bi wannan bokan ki bi wancan, Allah wadarai da halinki. Nan suka fara cacar baki da tone-tone. Jin motsin yara ya sa su duka suka yi shiru kamar haɗin baki. Daga ƙarshe dai sun rabu kowa rai ba daɗi. Inda abin ya yi daɗi kowa ba ta son wata ta ji sirrinta. Isu isu suka san junansu. Cikin ɓacin rai ta kutsa kai cikin falon. Sahima, Sahima, ci gaba ta yi da ƙwalla kiran, amma ba Sahima ba alamunta. Ɗakin su direct ta nufa. Sahima da ke kwance tsirara tashi ta yi. Meye? Sahima ta tambaye ta sadda ta ja zaninta take ɗaurawa. Shiru Zaina ta yi tana kallon Sahima wacce ke gyara ɗaurinta tana kallon ta. Me kike ta ƙwalla man kira kamar na maki wani babban laifi? Wani mugun yawu Zaina ta haɗiye mai ɗaci. Mai kare taimaki kai mata wannan mugun aikin. Yau kwanan ta 2 a asibiti amma bata san inda kanta yake ba. Murmushi Sahima ta yi. Lallai dama saboda bil'adama ke wannan hucin ko? Kin manta da wa kike magana ne? Girgiza kai Zaina ta yi. Ban manta ba, ina sane, ba da kowa nake magana ba sai yar gimbiya Safawana da Gobir. Wani kallo Sahima ta yi ma Zaina mai cike da tambayoyi, yayin da ta kasa magana sai buɗe baki da ta yi. Kallonta Zaina ita ma ta ci gaba da yi suna kallon kallo. Me kike nufi da yar Bogor? Yes, you are damn it. Ke yar shi ce, jinin shi. Ɓoyewa ake ta yi, kin fi kowa sani kusancin uwarki da shi Bogur ɗin. Wani irin ihu Sahima ta yi mai cike da tashin hankali yayin da komai a gidan ya fara rawa. Bulbs ɗin gidan fashewa suka shiga yi ɗaya bayan ɗaya. Ganin yadda gidan ke kaɗawa ya sa Zaina ta yi sauri ta isa wurinta. Ki yi haƙuri, wasa nake. Ina zuciyar Sahima ta yi nisa da ƙuluwa. Ganin haka ya sa Zaina lalubo wayarta ta shiga neman Malik, amma san bata same shi ba. Bayyanan Malik a ɗakin ya sa ta fahimci bai yi nisa ba. Daman da ƙyar suka samu kanta. Malik yayye ya ji abin da ya faru, sun ƙi sanar mashi, haka nan ya koma ya zauna. To yanzu in za ringing ɗin wayar shi ce ta katse mai abin da yake son ya ce. Har ya ɗau wayar zai ansa ya kalli Sahima, sai ya ajiye sanin halinta. Idan ya ansa wayar za a iya samun matsala, dan yanzu ma bai san me ya faru tsakaninsu ba. Gashi ba su son sanar mashi. Har ta gama ringing bai ɗaga ba, yana ƙoƙarin yin magana aka ƙara kira. Da alama Hadil ce. Ka ansa call ɗinka mana, Zaina ta faɗa tana mai dariya. Hararar ta yayi ya tashi ya fita. Sannan ta san kowace ce, so take ta haɗa rigima kawai. Zaina, abin da kika faɗa man da gaske ne? Girgiza kai Zaina ta yi tana kallon Sahima, wacce lokaci ɗaya duk yanayinta ya sauya. Kawai dai na yi hakan ne don na ɗan ɗana maki abin da ke ma kika ɗana min. Shiru ta mata ba don ta yarda da zancenta ba. Tashi Zaina ta yi ta nufi ƙofa. Fita zaki yi? Girgiza kai Zaina ta yi. A'a, abu zan duba. Sa kai ta yi ta fita a tsakiyar gida. Ta ga Malik yana waya, murmushi ta dan shi take nema. A hankali ba tare da ya sani ba ta isa bayan shi. Ta fara kissing ɗin shi, da sauri ya sauke wai ya hankaɗe ta ya juyo. Me kike haka? Kin manta da Sahima na ciki? Murmushi ta yi tare da ƙara matsawa kusa da shi. I know, amma ina buƙatar ka. Lips ɗin shi ta fara kai mahari, inda ta yi nasarar samunsa sosai. Suka fara lumfashi. Kamar daga sama suka ji Sahima na ƙwalla wa Zaina kira. Da alama tana gab da fitowa. Da sauri ya ture ta yi ƙofar waje. Kan ta fito tuni ya fita. Zainab ta kasa saita kanta kuwa sai zara idanu take.
Da wa kike magana a tsakar gida ke ɗaya? Ɗan sosa kai Zaina ta yi. Ni kuma da wa ko zan yi magana? Ɗan tsura mata ido Sahima ta yi, inda ta ga yanayin Zaina ya sauya. Zaina ko ganin kallon ya sa ta ture ta ta yi ciki abinta. In kin gama kallon sai ki shigo ciki. Sosai Sahima ke zargin akwai abin da yake faruwa. Amma ta kimtsi ta bi bayan Zaina, wanda zuciyar take matuƙar bugawa, don tabbas duk ran da Sahima ta san tana tarayya da Malik, ranar mutuwar ta ce, yadda take kishinsa. Falo suka koma. Wash, bari na huta. Nan Zaina ta zauna ta rufe idonta duka. Sanin in ta barsa a buɗe, Sahima za ta yi ta ƙoƙarin gano abin da ya faru. Zaina, ina Shazma? Kamar daga sama haka Zaina ta ji tambayar. Tana inda take mana. Eh, na sani, amma ina so na je inda take saboda ban son Malik ya ta binta. Dariya Zaina ta shaƙi da shi. Mai ya baki dariya? I'm sorry, dole na yi dariya. Sahima, mai zai haɗa Shazma da Malik? Ita da tana ce ma wani bil'adama wai Sa'al. Sa'al, yes, sunansa kenan. Mamaki ne ya kama Sahima. Ta ya Shazma za ta ƙi Malik ta liƙe ma bil'adama? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Kasancewa ba ta da amsa ya sa ta ce ma Zaina, zan so ganin wanda Gimbiya ke so ko ya cancanta. Zaina da ke kwance ido rufe murmushi ta yi, zan ko kai ki gan shi anjima, in dai ba za ki kashe kowa ba, sannan Malik ba zai sani ba. Sauri ta isa gaban Zaina ta riƙe hannunta, ba zai taɓa sani ba, ba zan kuma taɓa kowa ba. Mu je, to mu je mu fara shiri. Tashi Zaina ta yi suka nufi bedroom don shiryawa. Malik, kallon ta yi yadda ta kira sunan. Ta san akwai important abu da take son sanar mashi, don haka ya gyara zaman shi tare da ƙara tattara hankalin shi gaba ɗaya ya bata. Ina so ka nisanci Hadil. Buɗe idon shi yayi jin abin da ta faɗa. Take sai zuciyar shi ta fara bashi cewa ko Shazma ta fara kishi ne dan ta ga yana kula Hadil. Lallai ta fara son shi. Ita kuwa sama agunta abin ba haka bane. Shazma, me yasa kika ce haka? Murmushi ta mai ɗan sauti tare da taɓa bakinta. Ba za ka iya ba ko? Ta faɗa tana tsura mai manyan idanunta. Ko ɗaya, I can do more than that. In kin ce, dan na san ba za ki faɗi hakan ba dalili ba. Tashi ta yi tsaye daga zaune, ta fara ɗan tafiya sai ta juyo tana kallon shi. To ina da dalili. Me shi? Taɓa ɗan lips ɗinta ta yi tare da tsuke shi ta juya. Sahima, da sauri ya tashi tsaye. Sahima kuma? Ban fahimce ki ba. Kafi kowa sanin wace ce Sahima. A kanka ba abin da ba za ta iya ba. Ni kaina dan jinsin mu ɗaya. Na fi ƙarfinta ne da tuni na zama labari. Tunda ta fara magana yake binta da kallo. Ran shi sosai ya ɓace don bai so jin abin da yake son ji daga gare ta ba. Amma me zai sa Sahima ta taɓa Hadil? Saboda soyayyarka. Ta ba shi mamaki. Bai ƙara tambayar ta bai mata sallama. Ya fice daga garden ɗin don ɓacin rai. Hadil, ya zama dole ki mutu muddin ba za ki so ni ba Shazma. Damuwar ki kawai bil adama. Shi kaɗai ya fita yana mitarsa. Bacewa ya bayyana gidansu ba tare da su Zaina sun sani ba. Suna ta shirin zuwa can. Yayi ƙoƙarin zuwa hana su, amma tana yana buƙatar Sahima ta san shi da Hadil yasa ya share su. Yayi ɗakin sa sosai ran shi ke mai zafi. Amma duk abin da su Sahima ke yi akan kunnen shi ne. Ya wannan karan zaki ban irin wannan kayan? Wancan wasu iri kika ban? Taɓa fuska Zaina ta yi tana kallon Sahima. Zaki je ne ko kin fasa? Yi haƙuri, za ni. To karɓa. Zaina ta miƙa mata atamfa. Wannan atamfa suke ce mata. Irin kayansu na mutunci. Kenan kin gane tunda gidan mutane za mu ba club ba. Ok, taɓa baki Sahima ta yi. To yanzu ya zan saka su? Nan Zaina ta taimaka mata ta shirya. Duk abin da suke, Malik na ciki yana nashi tunanin yadda Sahima za ta san suna soyayya da bil'adama Hadil. Kamar wanda aka yi maraɗa kuwa ya tashi da sauri yana murna da alamun ya samu hanyar da yake nema. A nan zan ɗaga mu wannan shirin aya. A madadin Hafsat Muhammad Arabi, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.